Hukumar aikin hajji ta ƙasar Saudiya na jan hankalin maniyyatan hajjin bana da su kiyaye su yi kafa-kafa da katin su na Nusuk. A yanzu haka waɗansu za su karɓa daga nan ƙasa Najeriya, waɗansu kuma sai sun je ƙasar Saudiya. Wannan katin Nusuk sai da shi ne za a iya aiwatar da aikin hajji. Ko kun san menene katin Nusuk? Katin Nusuk dai wani kati ne mai ƙunshe da bayanan kowane alhaji tare da masaukansa, motar da zai hau, uwa uba ma da masaukinsa a Mina, wadda idan ba shi ba shi ba aikin hajji. Rashin mallakar katin Nusuk zai hana mahajjaci shiga dukkan muhimman wuraren ibada da suka hada da shiga garin Makka, harami, har ma da zaman Mina. Idan ko babu Arafa, babu aikin hajji. Bayan haka, duk wadda mahukuntar ƙasar Saudiya suka kama ba tare da katin Nusuk ba, to zai fuskanci hukuncin biyan riyal 20,000, wato adadin miliyan 8, tare da zaman gidan yari da kuma hana mutum shiga ƙasar na tsawon shekara 10. Don haka ku rataye katin Nusuk a wuyanku ko da yaushe. Kada ku ba kowa katinku na Nusuk. Ku yi tattalin katinku na Nusuk fiye da kuɗin guzurinku. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Wannan saƙo ne daga hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON.